Malam abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salatuka gun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannun mu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru, shirin da muke tattaunawa tare da kawo muku bayanai akan abin da ya shafi fassara ta mafarki, fassara ta tafin hannu, bayani akan burji, bayani akan auratayya, kasuwanci da sauransu. Shugaban cibiyar TRK Astro Hubs, wato Malam Mubarak, shine ke bayyana muku waɗannan abubuwa da muke kawo muku, kuma tuni ya shigo cikin wannan shiri domin fara gabatarwa kamar yadda aka saba. Malam, mune maka barka da shigowa wannan shiri mai albarka. Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba kuma muka yi bayani a shirye-shiryen da suka gabata, in Allah ya yarda a yau malam za a yi mana bayani akan abin da ya shafi fanni na noma da kiwo, dangane da irin yadda za a fuskance shi a wannan shekara da muke fuskanta ta damunar bana. Akwai fanni na noma, abubuwan da ya kamata a noma domin manoma su samu arziki da albarka, da kuma fanni na kiwo, irin abubuwan da makiyaya za su kiwata domin samun buɗi da albarka a ciki. Malam, bismillah.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق ولكن أكثرهم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, duk shekara mukan yi bayani akan al'amari da ya danganci noma da kasuwanci da sauransu. To sai bana Allah ya ba mu ikon inganta abun sama da na baya. Kamar yadda mai gabatarwa yake faɗa, kamar yadda a aure ake fidda manzila lokacin ɗaura aure ko fara soyayya ko fara wani al'amari ko fara kasuwanci, to lallai noman ma ana kira mata manzila. Lallai akwai manziloli da za mu shiga cikin kwanakan nan wanda za ya kamata a fara nomammaki a ciki da shuka idan Allah da za mu faɗe su. Sannan kuma bana, kamar yadda muka faɗa a baya, lallai bana manoma za su samu albarkar noma sosai. Kamar yadda aka samu jarabawa, to bana za a samu albarkar noma sosai ga wanda su gyara suka sa ido. Su kuma wanda suke ba da amanar noma su dinga bibiya. Yawwa, saboda wani za a ga noman tayi kyau, ya ba da amanar noma tayi kyau, amma wanda ya ba shi amanar noma ba a bi amana, sai ka ga asara. To duka ana samun wannan. Nomammakin da za mu kawo yau, kamar yadda muka sani, duk zama a cikin wannan wato karatu da muke gabatarwa mai albarka, za mu dinga kawo abubuwan noma a hankali a hankali da na kiwo ɗin.
Na'am.
Yawwa, duk zama da kalan wanda za mu kawo.
Na'am.
To yau za mu kawo akan batu ne akan noman doya. Yawwa, noman doya da dankali.
Na'am.
To lallai duk wanda suka shuka doya da dankali a wannan shekarar za su samu buɗi fiye da tunani insha Allahu. To ɓangaren noman wato doya da kuma dankali.
Na'am.
Insha Allahu. Ɓangaren noma kenan, lallai ana sa rai akwai albarka da buɗi a ciki insha Allahu.
Kaga kamar yankin da suke yin su sosai irin su Taraba, Jalingo kenan suna yi, da kuma irin su Nasarawa duka da ƙasashen abin da ya shafi Niger, su suka fi yin ƴan ƙasa kenan, tunda dukansu a ƙasa ake yin su. Masha Allah, alhamdulillahi.
Kuma nan arewaci ma jihohin da suke yi duka za su iya.
To masha Allah.
Da kuma wasu ƙasashen ma duk inda dai sun suna yi, ko da ba Najeriya ba, in dai kun san kuna noman to a yi shi da yawa.
Na'am, kamar yadda dai ƴan ƙasashen suke yi ta so su ma a dinga ba su fa'ida, to alhamdulillah. To malam, abin da ya shafi kiwo fa, me ya kamata a riƙa?
Abin da na zo da shi a wannan satin, lallai masu kiwon kaji bana su mai da hankali.
Na'am. Masha Allah.
A yi kiwon kaji bana kuma a kula. A ba su kula, za a samu alkhairi da riba da yawa insha Allah.
Na'am, alhamdulillah, to masha Allah. Da fatan an ji daɗin wannan, ba wai shi kenan ba, a'a, akwai sauran abubuwa da za su zo muku nan gaba da yardar Ubangiji. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
To kamar yadda koyaushe muka saba a cikin wannan shiri, malam, ana turo mana da tambayoyi. Akwai mai tambaya aure, sai dai kafin mu je ga tambayar auren akwai mai tambaya akan fassarar mafarki. Yake cewa ko da yake dai mu kawo auren kamar yadda tsarin ake so. To malam, muna da tambaya ne akan auren Ismail da Zainab. Su ne kamar tambayar da aka turo mana. Aure ne tsakanin Ismail da kuma mace mai suna Zainab da wasu suke ce mata ma Zainabu Abu. To shi ne kusan auren da aka turo mana a wannan mako. Auren Ismail da kuma Zainab.
To, auren Ismail da Zainab auren gidan tara ne.
Tara.
Eh, a taran ma lamban farko tunda nan auren taran kala uku.
Na'am.
To auren gidan tara ne akwai talauci da masifu kala-kala a ciki.
Na'am.
Da yake hau ne babba.
Subhanallah.
Yana da kyau dai shi Ismail ɗin ya nema mai suna Maryam.
Maryam.
Eh, ta fi alkhairi. Ita kuma Zainab ɗin ta samu kamar mai suna Umar, mai suna Usman.
Umar ko Usman.
Yawwa, idan ma'aikatan gwamnati ne ko saraki ko malami ko ɗan siyasa ko ma'aikacin kamfani. In kuma malami in kuma ɗan kasuwa take nema wanda za a samu buɗi, haɗin Zainab da Ibrahim akwai alkhairi da buɗi fiye da tunani. Duk inda ka ga auren Zainab da Ibrahim za ka ga ana cikin kuɗi.
Masha Allah. Allahu Akbar.
Eh, in dai kasuwanci ake. Duk yanda kuma ka ga auren Zainab da Usman ko Umar, in dai ɗan siyasa ne ko basarake ko ma'aikacin gwamnati ko kamfani ko malami ko sha'iri ko celebrity, za ka ga ana cikin ɗaukaka.
Ma'aikaci. Da jin daɗi da kwanciyar hankali.
Eh, insha Allah. Insha Allah.
Wato Zainab Ismail auren tara ne.
Eh, auren tara ne gaskiya.
Allahu Akbar. To Allah ya saka da alkhairi. To kamar yadda muka faɗa akwai mai fassarar mafarki ke cewa malam, da Allah menene fassarar mutumin da ya ga maƙiyinsa a cikin mafarki?
Eh, a gaskiya wanda ya ga maƙiyinsa a cikin mafarki lallai yana nuna cewa zai samu galaba a kan maƙiyansa. Ko wanda yake so ya ɗau fansa a kansu to zai samu nasara insha Allah.
Na'am, to alhamdulillah. Sai abu na gaba malam shine kamar yadda aka saba akwai mai fassarar tafin hannu kamar yadda aka turo mana.
To, a ɓangaren tafin hannu lallai mai wannan hannu akwai batu na aure da yake tasowa.
Na'am.
Wanda yake lallai ya sa batun aure wanda yake in ma shi zai aura in ma kuma wani nasa zai aura. Kuma damuwoyi ya masa yawa da fargaba da ƙunci. Amma insha Allah ya kwantar da hankalinsa bana zai samu buɗi. Allah zai kawo masa arziki kuma ta wasu ɓangarori harkoki sun tsaya, abubuwan ba sa tafiya yadda yake buƙata. Amma in Allah ya yarda Allah zai warware masa harkokinsa, zai samu buɗi da biyan buƙata cikin yardar Allah.
Na'am.
Sannan a wani ɓangare kuma yana nuna zuwan farin ciki da alkhairai da buɗi a cikin sabgoginsa. A wani ɓangare kuma baƙi ne zai yi daga nesa wanda kuma da yawa in baƙin sun zo shi zai hidimta musu. To zai musu hidima sosai ba lallai ya samu wani abu na alkhairi ba. Sannan a wani ɓangare kuma yana nuni da batu na wato farar yarinya wanda take matuƙar ƙaunarsa tana son sa matuƙar so.
Na'am.
Eh, a wani ɓangare kuma yana nuna batun tsawon rai da zai samu da albarkar rayuwa.
Allahu Akbar.
Sannan a wani ɓangare kuma yana nuna tsoro da yake yi akan wasu abubuwa wanda yake kuma Allah zai kiyaye shi saboda wasu matsaloli da yake tunkara, yana tsoron kar wani matsala ya faru da shi. Sannan a wani ɓangare kuma yana batu akan rikicewar al'amurka, dukkan al'amuransa sun rikice masa. Sannan a wani ɓangare kuma yana nuni da wani kasuwanci da za a fara wanda za a samu kuɗi a kasuwancin da yardar Allah. To a wani ɓangare yana nuni da lallai ya buɗe asusu, asusun za a samu kuɗi, misali kamar ya buɗe wani account yana ɗan ajiyan kuɗi. In ya samu kuɗi ya kasa kaso biyu ko ɗaya ko uku ya ɗan ɓoye wani abu.
Saving kenan.
Shi ma yana nuni da nasara da yardar Allah.
Na'am.
Wannan shi ne a taƙaice abin da yake tafiya.
Malam, wannan ai ba taƙaice an mai bayani yadda ya kamata saɓanin yadda ake yi.
Insha Allah.
Da fatan an gamsu da wannan bayanai da aka ji kuma da fatan masu son a fassara musu nasu tafukan hannu da mafarkai duka za su biyo malam ta DM ko kuma ta shafuffukan mu Na sada zumunta ko kuma kai tsaye a kira malam a wayannan lambobin waya. Kamar yadda aka saba, akwai masu fa'ida wanda ƙa'idar wannan fa'ida da muke badawa shine dukkan wanda zai amfani da shi yakan ajiye sadaka a waɗannan lambobi da kuke gani. Mun saba faɗar su kuma ga su a rubuce. Sai wanda suke a ƙasashen ƙetare kamar Nijar, kamar da Chad da sauran ƙasashe na Afirka ma da ba na Afirka ba, za su iya turo mana akan wannan ta mai 85 ɗin ƙarshen ta, wato ita ce insha Allahu take amfani da asusun Nita, wato sai a turo ta kan asusun mai Nita, duka za a ga sunan malam da yardar Allah. Malam, yau kuma da me za a abun nan za a ba wa masu bibiya, masu amfani da fa'ida kenan?
To, alhamdulillah, yau fa'idan da za mu ba da, mun taɓa ba da shi a baya, amma wasu suna sakaci ba su yi ba, wasu kuma sun bari ya kuɓuce. Eh, fa'idan da za mu ba da yau shine a sassaƙen mangwaro za ku sassaƙo, idan ku sassaƙo mangwaro sai ku jiƙa. Sai a rubuta wa ufawwidu amriya ilallah inna Allaha basirun bil ibad. Idan aka rubuta shi ƙafa 1000, in ma ba ku da masu rubutu kuma da magana za mu sa a rubuta. Sai a jiƙa shi da wannan sassaƙen mangwaron a dinga sha. In Allah ya yarda lokacin kuɗi ba zai dinga yanke maka hannu ba. Saboda idan ka lura da ganyen mangwaro, mangwaro ba a rasa ta da ganye sai dai idan mutuwa ta.
Gaskiya.
To ko ya zamana lokacin da suna ƙarewa ka ga sababbi sun shigo, ko kuma ka kafin su ƙare wani ya zo. Yauwa, haka wannan sirri yake, kuma ka ga shi sassaƙen mangwaro ma yana maganin basir idan an jiƙa aka sha shi. Ka ga an samu mafita guda biyu kenan.
Haka.
Insha Allah.
To alhamdulillahi, madalla da wannan fa'ida da aka bayar, da fatan masu amfani da wannan fa'ida sun fa'idantu kuma za su ni'imtu da ita, da fatan kuma za ku ci gaba da turo mana saƙonninku a kowane lokaci. A shirye muke domin karanto saƙonninku da kuma tura malam tambayoyinku wanda suke so a yi musu sauran ayyuka kamar bincike akan wani al'amari na musamman da mutum zai gabatar, ko kuma bincike akan aure ko sanin birji ko tafin hannu ko kuma fassarar mafarki. Kamar yadda muka faɗa, ko masu fama da larurori da suke cikin jikinsu, wannan cibiya tamu ta Gastro Herbs tana ba da magunguna da fa'idodi da dama dangane da larurorin da suke fama a cikin jikunanku da ma waɗanda ake gani da waɗanda ba a iya gani. Zalika akwai zobe, akwai kuma sauran sirrika na musamman wanda in kun tuntuɓi malam kai tsaye za ku samu ƙarin haske da ƙarin bayanai a cikin wannan abubuwa da muke kawo muku. Wannan aiki da muke muku muna yin shi ne domin Allah kuma domin taimakon al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fatan za ku ci gaba da bibiyar mu. In kun ga sabon shirin mu ku mana like, wanda ya yau fara gani ya subscribing kuma ya mana sharing domin wasu su amfana. Nan za mu ja labulen shirin, sai dai mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.